Al'ummar garin Ɗan Sadau sun shiga jimami na rashin 'yan uwansu da 'yan bindiga suka yi awon gaba da su, da kuma shiga fargaba na rashin tabbas kan makomar waɗanda aka sace. Wannan ɗaya ne daga cikin al'ummar garin ya mun ƙarin bayani.
Ko wanda aka yi marauni, akwai wanda ma aka kama ya kucce ya bugi bango a wajen shi ta balle, yana nan yana fama da ciwon a wajen. Akwai wani kuma bawan Allah ma manomi talaka, manja ma yake sayarwa, shi ma aka kai mai kamu aka buga mai bindiga kai, bai samu nasara ba, shi ma dai ya kucce, yanzu haka shi ma jinya yake yi.
Wani hali yanzu al'ummar garin ke ciki?
Garin bai san daɗin tsaro ba, bai kuma san daɗin ya kwanta ya bacci ba. Na nan da yadda ake, kowa dai yana sauraron ya ji kyamas nan kuma a nan wajen ta za, ya ji kyamas nan kuma a nan wajen ta za, kamar dai da ka san rayuwa ta tashin hankali haka dai ake koyaushe. Nan fa aka ce maka Buhari ya kaddamar da yaƙi daban da kana bayan wannan, mu in ban da bala'i ba abin da ya ƙara faruwa tun daga nan da ma aka kaddamar da wannan abu har yanzu. Tun talaka bai zargi har ya kai ya bar zargi.
Wasu rahotanni kan ce kamar wanda suke wannan abin 'yan nan yankin naku ne ba baƙi ba.
Mai wannan hana ai duk inda yake nan yake, tunda mutane ne dama dai mutanen da daji ne wurin zaman su. Don haka kaga a ce wai dan wani yanki ne ko wani abu, duk wannan duk burga ce, duk an wuce wannan wurin, abin ne ya zama ƙarshe, kowa ma san yadda yake. To a gabanin mu a ji tsoron Allah, ko an so ko ba a so ba sai an koma ga Allah.
Alhaji Mustapha Umar shine wazirin Ɗan Sadau, shi ma ya mun bayani game da ƙalubalen da suke fuskanta.
Gidan da kawo shanun ma, gidan dai muka sa aka tuhuma domin ya faɗi na ya samo shanun da aka kawo mashi da daddare. To don haka da aka kama shi da wani wanda abokin hulɗar tashi, bincike dai ya faɗaɗa, ana nan ana kama su guda guda.
Mutum nawa suka iya ɗauka haka da asbahin?
Sun samu nasarar ɗaukan mutum uku.
Wanda suka ɗauka yanzu suna wani hali?
To wanda suka ɗauka yanzu sun yi waya jiya cewa za a biya kuɗi. To gajiyan wanda aka yi ma waya ya ce ba shi ne magana take hannun shi ba.
Wani irin mataki kuka iya ɗauka daga ɓangaren ku haka?
Ɓangaren mu shine nake gaya maka rashin jagoranci da shugabanci. Shi shugaban ƙaramar hukuma saboda yana nesa gare mu, ba mu da kusanci ko wani wakilci irin haka nan. Amma dai yanzu mun jawo hankalin shi, ya kuma yi la'akari da haka nan, har yana ba da ɗan taimako na su masu zagaye cikin gari haka don sayan 'yan cociloli da ɗan abin da za su ci su yi zagaye har zuwa sallar asuba ɗin.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar, amma ban same shi ba. Kuma na nemi jin ta bakin hukumomin jihar inda suka ce suna gudanar da bincike. Jihar Zamfara ta daɗe tana fama da farmakin 'yan fashin daji waɗanda ke satar jama'a domin neman kuɗin fansa. Wani lokacin su ƙona gidaje da dukiya baya ga sace dabbobin al'umma. Duk da cewa mahukuntan jihar sun kafa ƙungiyar askarawan Zamfara da ke yaƙar ayyukan 'yan bindiga a sassan jihar da kuma rundunar fansar yamma da ke yaƙi da 'yan bindigar, amma har yanzu hare-haren na ci gaba da ƙaruwa a wani salo na ana maganin ƙaba kai na ƙara kumbura. Ahmad Kabo Idris.